Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da al'amari mai girma, shine tashi da aka yi baram-baram in ji Bahaushe bayan cece kuce mai girma tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da na Ukraine Zelensky. Bayan tattaunawa ta kimanin minti 30 lami lafiya cikin mutuntawa da girmamawa, ƙarshe abin in ka so kana iya kiran shi aka tashi da zage-zage. Ba za a ce zage-zage ba domin Zelensky bai isa ya zagi shugaban ƙasar Amurka ba ko a bayan idon sa, in dai ya san magana za ta fito balle a gabansa, amma dai an faɗi baƙaƙen maganganu tare da tuhume-tuhume da jifan juna da wasu abubuwa waɗanda sai ka saurari hirar cikakkiya ko kuma ka fahimci abin da ka fahimta sosai ta hanyar natsuwa za ka gane cewa a me zan ce, wato hirar tana kunshe da cin mutunci da zakartar juna tsakanin Zelensky. Amma idan ka wadaci da wani ɗan ɓangare na wani abin da ka ji ko ka saurara ka wuce far baka tsaya ka yi nazari ba, to wasu abubuwan ba za su bayyana a gare ka ba. Taƙaice dai an tattauna tsakanin Trump da Zelensky, ƙarshe kuma Trump ɗin ya kori Zelensky daga White House. Na'am, ya gaya masa maganin da ya fita a fusace. Dole ne aka hukunci da cewa Trump ya kori Zelensky daga White House. Menene ya faru tsakanin shugabannin ƙasar guda biyu, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da na Ukraine Zelensky? Duka ku biyo ni a cikin wannan shiri domin jin bayani filla-filla game da sauran tarjamar wani ɓangare na wannan zantawa da ta wakana. Gabanin kutsawa cikin shirin, ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Yau 1 ga watan Ramadana ita ce ranar da muka sanya domin yin batch na farko, wato zango na farko na rabo ga waɗannan marayu, inda muka ce muna sa ran za mu raba wa kimanin mutum 100 wato kayayyakin abinci daga cikin iyayen marayu. Wannan mun faɗa ne daidai da abin da muke fata muke buri, daidai da abin da muka samu. To kamar da muka sanar da ku a wancan lokaci sanda muke magana muka ce an samu kuɗi, ina zaton a lokacin da ba su wuce naira 375,000 ba. To kuma daga bisani an sassami kuɗaɗe wanda zuwa yanzu kuɗaɗen da aka samu sun kai kimanin naira 600,000 da 'yan kai. Ba zan iya tuna nawa ne 'yan kan ba, amma dai sun haura naira 600,000. To hakan ta sa muka fara shirye-shiryen aiwatar da wannan abu a yau ɗin nan domin kuɗin sun isa sai a yi wancan rabo. To sai dai an sami rashin samun cikakken shiri daga wajen sauran 'yan kwamiti da muke wannan aiki tare, hakan ce ta sa aka ɗaga wannan rabo zuwa gobe insha Allahu ta'ala. To sai dai duk da haka, duk da yake ba a yi wannan taro ba, mun yi kasafin shinkafa ga wasu marayu kimanin buhu 1.5 wacce muka saita akan kuɗi naira 215,000. A taƙaice dai an sai buhu ɗaya akan naira 140,000, yayin da aka sai ɗaya buhun akan naira 75,000. Za ka iya haɗa kuɗin ka lissafa. Almuhim dai mun sai ta sama da naira 200,000. Bari mu kalli wani ɓangare na bidiyon.
Samu abin da kaga wannan mai ya tafi na sai a san kuɗin za a sai mata waya a
A'udhu billahi, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kamar da kuke gani nan shinkafa ce za a raba. Wannan shine first batch da za mu yi wannan rabo na wannan gidauniya ta tallafa marayu. A wanda muka faɗa muka ce za mu taƙaice wato zango na farko da na biyu, musamman dai zango na farko ga marayu saboda su suka fi a haƙo da kowa. To nan dai za mu yi first batch ne kamar da kuke gani. Abin mamaki nan kayan naira 200,000 da nawa na ma muka ce? 212 da 15. Duk in kuka ji a kayan 200,215 ɗin nan menene za ku yi mamaki. Za ku iya raina yawan wannan. To duka shinkafa ce buhu 1.5 ta ce za mu raba yanzu insha Allah ta'ala. Yanzu za a aika gobe in Allah ya kai mu kuma za a gabatar. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan wannan da kuka gani insha Allah ta'ala a gobe muke sa ran kimanin mutum 80, tunda waɗannan da aka cire adadin ya ragu daga cikin mutum 100 za su zo, za mu ba su shinkafa kuma za mu haɗa musu da 'yan kuɗaɗe waɗanda za su je su ci. In son samu mu ne za mu iya raba abin da mutum zai daɗe yana ci, misali sati ko sama da haka. To amma dai abin da ba a samu gaba ɗaya ba a barin shi gaba ɗaya, musamman kasancewar in dambu yawa baya jin mai mabukatan da yawa. Yanzu muna tabbatar muku muna da application na iyayen marayu zalla waɗanda muka ce a tantance mana, suna nan sama da mutum 200 suna nan a ƙasa, banda waɗannan fa da za mu rabawa. Kuma ƙaruwa suke, ana ta jin labari tuttuɗowa ake. To dai wannan watan karamci ne, watan neman lada ne, wata ne da mutum zai sayawa kansa aljanna, wata ne da mutum zai nema kansa tsari daga wuta ta hanyar yin sadaka da ciyar da miskinai da masu ƙaramin ƙarfi. Madalla da wanda ya cire ƙyashi ya fitar da dukiyarsa ya ba da domin ciyar da 'yan uwansa musulmai. Babu wani aiki da zaka samu lada a duniya Bayan tauhidi da kake wa Ubangiji subhanahu wataala irin ka ciyar da miskini. Shi yasa tabbata a cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wani keraren gida aljanna, gida ne na karau mai kyau wanda yake da haske, ake ganin ciki ta waje, ana iya ganin waje ta cikin aka so, an ƙawata gidan. Annabi ya yi mamakin yadda wannan gida ya kayato aljanna. Aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, nawa ya wannan gidan? Manzo Allah ce na wanda ya kyautata magana ne, ma'ana yake faɗin alkhairi, sannan kuma wa at'ama ta'ama, ya ciyar da abinci, wa salla bil layli wan nasu niyam, yayi sallah da dare mutane suna bacci. Kaga sai Annabi ya sanya cin abin nan, ciyar da miskinai abinci a cikin manya-manyan sababa da suke ba da aljanna. Qur'ani ya kwadaitar da mu gurare da dama akan ciyar da miskinai, taimakon masu ƙaramin ƙarfi. Ka'idar Allah subhanahu wata'ala ce idan kana bayarwa ga bayinsa, Allah zai karo maka ne, babu abin da zai ragu a dukiyarka. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duk wannan bayani da nake mana ne domin taimakon wasu mutane waɗanda suke karkatowa zuwa gare mu saboda suna sa rai. Mafi yawan waɗannan mutanen marayu ne da aka mutu aka bar su, ba su da wanda zai musu gata, watakila sai uwar, ita ma kuma bayan da za ta iya yi. To irin waɗannan bayan Allah, yaya kuke gani idan kuka taimaka musu? Wani irin taimako kuke tunani Allah subhanahu wataala zai muku a dukiyarku da zuriyarku da rayuwarku ta lahira baki ɗaya? Da haka muna kwaɗaitarwa waɗanda suke da hali suna iya saka tallafin su ga marayu a cikin waɗannan asusu namu guda biyu. Asusun mu na farko First Bank, a lambobin 20 19 25 44 12. Asusun mu na biyu Jaiz Bank, 000 43 23 691. Duka waɗannan asusu guda biyu sunan su Abubakar da Zubairu. Domin tuntuɓar mu, kana iya tuntuɓar mu ta manhajar WhatsApp akan lambar 09064095046. Haka zalika kana iya amfani da wannan lamba tamu wajen turawa ta Nita ko ta Zena ko ta Amana idan kana ƙasashe irin su Nijar. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfani da mu, ya sa da mu da ku mai tarayya a cikin ladan. Kamar da muke roƙonsa subhanahu wataala ya taimaki al'ummar mu, ya yi mata tsadar rayuwa da wahala da yunwa da aka jefa ta a ciki. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. A jiya ne shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ziyarci ko suka yi zama na musamman a fadar shugaban ƙasar Amurka White House a Oval Office. Ganawa da ta fara tiryan-tiryan cikin mutuntawa da girmamawa tsawon minti 30. To fa daga nan ne bayan Vance ya jefo wata tambaya, mataimakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya jefo wata magana, wannan maganar sai ta zama kari ta fusata Zelensky, ya faɗi maganganu masu kaushi tare da yin tuhume-tuhume ga ita kanta Amurka, wanda a cikin maganganun wato shi da farko dai mataimakin shugaban ƙasar Amurka ya ba da shawara ne ko ya amsa wata kamar shubuha da shi Zelensky ya bujuro ita game da yadda za a zauna lafiya, shine bayyana cewa zaman lafiya ɗaya ne, shine wato a zauna a teburin shawara a warware wannan matsalar ta hanyar diflomasiya ba tare da ci gaba da yaƙi ba, inda shi Zelensky ɗin ya nuna ai an yi hakan a baya da yawa. An zauna da Trump da Putin, shi hadda a gwamnatinsa daga sanda ya karɓi shugabanci an sha zama da Putin, an zauna an yarjejeniya an sa hannu, hadda na Faransa Emmanuel Macron ya zo an yarjejeniya an saka hannu, Putin ya saka, amma Putin ya warware, ya watsi da hakan, ya ci gaba da harbata matin har-harensa a Ukraine a cewar Zelensky. Haka zalika yarjejeniyar tsagaita wuta an yi ya watsar, ita ce yake magana kai, sai kuma wato musayar fursunoni duka a cewar Putin bai cika ba. Wannan ya fusata mataimakin shugaban ƙasar Amurka, yana ganin rashin ladabi ne ya faɗi wannan a fadar shugaban ƙasar Amurka a Oval Office a gaban shugaba Trump, ya faɗi wannan kamar yana farmaki ne ga gwamnatin wato Amurka, da dai sauran maganganu waɗanda ya yi waɗanda suke nuna wato kamar rashin girmamawa da rashin darajta da shi Zelensky din ya yi wa fadar shugaban ƙasar Amurka. Trump ya masa martani shi kansa game da wato matsalolin da aka zargi ƙasarsa da shi na cewa ƙasar tana tirsasa, ma'ana Ukraine tana tirsasa mutane shiga aikin soji, wanda haka matsala ce babba. Kyautuwa ya kawo ƙarshen yaƙin madadin a riƙa iban matasa ana tura su ana kashewa, waɗanda ba wani horo na kirki gare su ba, kawai tirsasa musu ake su shiga. Shi kuma Zelensky ɗin yake nuna kamar ba haka ba ne ba. A ƙarshe dai Trump ya jaddada masa tabbatuwar hakan da sauran maganganu. Daga cikin abin da suka ɗauki hankali shine magana akan tufar da ke jikinsa. Sai ta kanta rigar da ya sa Trump ya yi mamaki, ya nuna wannan wace irin riga ce, ɗan riga haka zaka sa rigar soji, me zai sa zaka ga shugaban ƙasar Amurka wanda kowa riga san Zelensky shiga sayan da take da'iman wannan rigar da kuke gani Abbas din ita ce a jikinsa, wacce asali riga ce ta sojoji. Duk inda zaka gan shi a cikin hotunan sa mafi yawa in ka tattaro hotunan Zelensky 100 zaka tarar 90 da Biyar kusan duk irin waɗannan rigunan masu matse jiki, wannan rigar kalar ta ce yake canjawa launi yake sawa. Wannan bai wa Trump daɗi ba, ka taso tun daga Ukraine ka zo Amurka, ƙasar da take ba ƙasar ka tallafi tsawon lokaci, kuma a matsayin ka na wanda kake so a ci gaba da tattauna a ba da wancan tallafi, ka ba ma wani girmama ka zo da irin wannan shiga ɗin, da sauran maganganu waɗanda manufofi a ma'anoni da maganganun Trump suke nufi game da zuwan Zelensky. Kai ƙarshe dai abin bai yi daɗi ba, an tashi kaca-kaca, an faɗi abubuwa. Ƙarshe Trump ɗin ya zargi wato shi Zelensky da yin siyasantar da tsaron ƙasar, yana jefa ƙasar cikin hatsari, yana caca da rayukan 'yan Ukraine, yana caca da majalisa da yaƙin duniya na uku, yana jefa duniya cikin gararin cacar neman mulki saboda kada kujerar mulki ta kubuce masa. Ya yadda a yi zaɓe, ya faɗa cikin rikici da Rasha duk dan bukatunsa na kan kansa, yana caca ta hanyar jajibo yaƙin duniya na uku ga duniya, da sauran maganganu wanda ya faɗi, wanda ƙarshen hakan ya bayi ga ficewar Zelensky daga fadar shugaban ƙasa a fasace. Bari mu saurari wani ɓangare na wannan hira, ba lokacin da za mu iya kawo muku komai da komai.
More question.
Hey, I want to respond to this. So look, for 4 years,
Mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance yake cewa ya kamata in ba da amsa kan wannan. Ka duba shekaru 4 da suka gabata, mun yi shugaban ƙasa wanda ya tashi a taron manema labarai ya kakkausar magana game da Putin cewa Putin ya mamaye Ukraine, ya lalata muhimman sassan ƙasar. Hanyar zaman lafiya da hanyar arziki ta yiwu yana cikin komawa ga diplomasiya ne kawai. Kuma mun jarraba wannan hanyar mai kullewa tare da Joe Biden ta hanyar bugar ƙirji tare da ɗauka cewa kalmomin shugaban ƙasa sun fi aikinsa tasiri. Haka ya mayar da Amurka kyakkyawar ƙasa. Amurka na shiga diplomasiya, wannan kuma shine abin da shugaba Trump ke yi. Zelensky yake cewa na iya yin tambaya, sai aka ce masa eh. Sai ke cewa Putin ya mamaye ƙasarmu, yankin gabas da yankin Crimea. Ya mamaye ta a shekara ta 2014.
He occupied it on 2014. So
A cikin waɗannan shekarun masu yawa, ba ina magana ne game da Joe Biden kaɗai ba, a'a, a cikin wannan lokacin an yi Barack Obama shugaban ƙasar Amurka, da sannan Trump ya zo, sannan Biden ya ƙara dawo, yanzu kuma ga Trump ya zo, Allah sanya albarka, shine zai dakatar da shi.
2014, nobody stopped.
Amma duk a cikin shekarun daga shekara ta 2014 babu wanda ya dakatar da shi.
What the contact line.
A nan wajen shugaba Trump ya samu rudani, yake cewa shekara ta 2015, ya ce a shekara ta 2014, sai Trump ya ce to ai lokacin ba na nan, ma'ana ba ni ne shugaban ƙasa ba.
Till 2022.
Zelensky ya ci gaba da cewa tun daga shekara ta 2014 zuwa shekara ta 2022 ana kan irin wannan yanayin guda ɗaya, cewa mutane suna ta mutuwa, babu wanda ya dakatar da shi. Kai ka sani mun sha tattaunawa da shi, mun sha sanya hannu tare da shi. Ni da kaina a shekara ta 2019 na saka hannu tare da shi. Macron ma ya sa hannu tare da shi kan tsagaita buɗe wuta.
Ceasefire. Signed him with gas contract. Gas contract. Yes.
Amma duk bayan wannan ya karya wannan yarjejeniya, ya kashe mutane, bai yarda ya yi musayar fursunoni ba. Tare da cewa mun sanya hannu akan musayar fursunoni, amma bai aikata hakan ba.
What kind of
Shin wace irin diflomasiya ce wannan wacce kake magana a kanta? Me kake nufi? Sai mataimakin shugaban ƙasar Amurka Mr. Pence yake cewa ina nufin irin diflomasiyar da za ta kawo ƙarshen rusa ƙasar ka.
I think it's disrespectful for you to come into the Oval Office and try to litigate this in front of the American
Mr. President, da dukkan girmamawa, wannan ba mutuncin ka ba ne ka zo Oval House kana ƙoƙarin kare wannan a idan media ta Amurka. Alhalin a yanzu haka kuna yawo kuna bin mutane kuna tirsasa su shiga aikin soja saboda kuna da ƙarancin ma'aikata. Zelensky yake cewa shin ka taɓa zuwa Ukraine ne da kace muna da matsala? Gaya mana wace irin matsala muke da ita. Eh, na taɓa zuwa, amma hakika ina karanta labarai, na san abubuwan da suke faruwa. Kana ɗora mutane akan propaganda, shin kana so ka ce ba ku da waɗannan matsalolin cewa kuna tirsasa mutane shiga aikin soji? Shin kana zaton hakan mutuncin ka ne ka zo Oval House na Amurka kana kawo gwamnati farmaki, kana ƙoƙarin kore wato cewa ƙasar ka ta rushe? Zelensky yake cewa akwai tambayoyi masu yawa. Daga farko, a lokacin yaƙi kowa na da waɗannan matsalolin, ko ku idan yanzu ba ku fuskance su ba, nan gaba za ku fuskance su. To fa daga nan ne Trump ya fusata ya saka baki, shi ma yake cewa a'a Zelensky, kar ka gaya mana cewa za mu fuskanci matsaloli a nan gaba. Muna ƙoƙarin magance naku matsalolin ne. Kar ka ƙara gaya mana abin da za mu fuskanta a nan gaba. Zelensky ya ce a'a, ba gaya muku nake ba. Trump yake cewa to mu muna cikin yanayi mai kyau, amma ku ba kwa zaune lafiya, kun ƙyale ƙasar ku a mugun yanayi.
Kana caca da rayuwar mutanenka, kana caca da yaƙin duniya na uku.
You're right now not in a very good position. You've allowed to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
Wannan rashin mutunta ƙasa ne.
From the very beginning of the war, Mr.
You're not in a good position.
I
You don't have the cards right now.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka dai aka yi ta musayar yawu, ana ta faɗin faɗa tsakanin Trump da shi Zelensky, har ta kai ga ya taɓa mutuncin Zelensky ɗin, yana sukarsa, yana alakanta shi da wawanci, kamar shi kansa tsohon shugaban ƙasa, cewa tsohuwar gwamnati, wawuyar tsohuwar gwamnati ta ware dalar Amurka biliyan 300 sun baku, kuma ƙarshe yaƙi dai bai kai ga bukatu ba su kai ga cimma ba. Duka fa wannan an zo ne a tattauna game da cimma matsaya game da yarjejeniyar ma'adanan Ukraine wanda Amurka take so a yi 50 by 50 tsakaninta da su. Wannan shine takaitaccen abin da ya samu saboda ƙarancin lokaci daga ɓangaren mu. Sai uwa masu kallo, Allah muku rama, a ƙarshe dai an tashi baran-baran. Ƙarshe Trump ya kori Zelensky daga White House, ya fice a fasashe, wanda hakan ya tashi hankali, ya haifar da martani daga ɓangaren Amurkawa da Ukrainawa. Wannan abin da ya faru abu ne da ba a taɓa zaton zai faru ba, kuma abu ne da zai shiga duniyar tarihi na wato an samu taɓa samun cece kuce tsakanin shugaban ƙasar Ukraine da na Amurka a Oval Office, wanda hakan abu ne da kamar wahalar faruwa, ƙarshe da ya faru. Wannan ya nuna maka rashin kunyar Zelensky a fili da ƙarancin hangen nesan sa da kuma yanda wasu mutane suke izo su shi daga gefe. Ga dukkan alamu su Macron, sauran ƙasashen Turai waɗanda suka yi fashi, su ma a cikin fashi suka yi hukunci, su suka azala, wato azalzala Zelensky cewa in ya zo ya saki jiki, kar ya nuna tsoro, ya yi faɗe-faɗe, ya faɗa abin da dole zai zai masa matsala, domin Trump baya manta irin waɗannan abubuwan, baya son reni, baya manta irin waɗannan abubuwan, ba za su daidaita ba, dole sai ya masa hukunci nan gaba a cikin tafiyarsa ta diflomasiya. Wataƙila wannan zai ƙara ziga Trump wajen ya kifar da wato Zelensky daga shugabancin Ukraine. Wallahu ta'ala alam. To duka da yan uwa, in muka auna abin, za mu fahimci cewa idan Allah ya so, cikin ƙanƙanin lokaci sai gwara ƙasashen Turai faɗa, su ta yaƙi, su zub da jini a tsakaninsu, domin halin da ake ciki, Amurka da tarayyar Turai ana zaman doya da manja, ana cikin halin fishi saboda hukunce-hukuncen da Trump ya ɗauka. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.